Matata Ummi Rahab ta tsallake rijiya da baya bayan mun gode wa Allah, cewar mawaƙi Lilin Baba. Mawaƙi Lilin Baban ya yi posting mai zafi da ya jawo cece-kuce gami da muhawara a kafafen sadarwa na zamani. Mawaƙin ya saki wani hotonsa ne tare da matarsa Ummi Rahab a shafinsa na Instagram, inda ya yi wani rubutu cikin harshen Turanci da ke cewa, "My wife Ummi Rahab has really dodged a bullet, thank God." Ma'ana, alhamdulillah, matata Ummi Rahab ta tsallake rijiya da baya. Ana ganin cewa Lilin Baban ya yi habaici ne ga Adam A. Zango a wancan rubutu mai ɗauke da hotonsa da na matar tasa, bayan da jarumi Adam A. Zango ya sanarwa duniya halin da ake ciki tsakaninsa da matarsa Safiya Chalawa, lokacin da Zango yake bayani akan aurensu, inda idan ba a manta ba, Adam A. Zango dai shi ne wanda ya raini Ummi Rahab a masana'antar Kannywood, wanda daga ƙarshe suka samu saɓani har aka raba gari tsakaninsu. Daga irin zargin da Ummi Rahab ta yi wa Adam A. Zango kafin rabuwarta da su shi ne cewa ya neme ta da aure, wanda ita kuma ta ƙi yin hakan. Wasu da dama suna yi wa Adam A. Zango kallon mutum mai yawan auri-saki bayan da ya rabu da matarsa a karo na huɗu, har da matarsa ta yanzu, wanda ya shelanta wa duniya cewa suna dab da rabuwa, wanda a halin yanzu haka Safiya Chalawa na gidan iyayenta tana zaman jiran tsammani. Sakamakon hakan ne mutane ke ganin kai tsaye Lilin Baba ya nufi Adam A. Zango ne da habaici, wanda yake nufin Allah ya tsallakar da Ummi Rahab, wanda da a ce ta aure shi da yanzu Adam A. Zango ita zai saka. Hakan ya biyo bayan cece-kuce da ake ta yi ne tsakanin rabuwar Adam A. Zangon da matarsa Safiya Chalawa, inda Adam A. Zangon ya ce ya yi aure ɗai-ɗai har sau bakwai, kuma auren da ya yi har sau bakwai ba wanda ya rabu da matarsa babu dalili. Hasali ma shi ne mai gaskiya a duk rabuwar da ya yi a matsayinsa na mashahuri, tunda a matsayinsa na mashahuri dole zai dinga samun ƙalubale da aurarraki. To sai dai kuma wasu suna ganin cewa ai ba shi kaɗai ne jarumi ko kuma mashahuri ba, mutane da dama ma mashahurai ne kuma suna zaune da matayensu, har ma wasu suke misali da shi sarkin Kannywood ɗin, wato Sarki Ali Nuhu, cewa ba a taɓa jin al'amuran gidansa a shafukan sada zumunta ba, duk da kasance cewa jarumi Ali Nuhu ya riga da ya yi aure tun tsawon lokaci, baka ƙara jin ɗuriyar matarsa ko da wani ahalinsa ba. Amma Adam A. Zango duk lokacin da ya aure, har ma ana tsammanin cewa auren nashi ba zai daɗe ba, kamar da yadda ake gani yanzu yana shirin rabuwa da Aisha Chalawa. Shi dai Lilin Baba ya bayyana wa duniya cewa ba fa ya yi wancan rubutun ba ne domin Adam A. Zango. Wancan rubutun nashi kwata-kwata ba shi da alaƙa da Adam A. Zango. Hasali ma ya yi wannan rubutu ne saboda matarsa 'yan damfara sun so su damfare ta, kuma Allah bai yi ba. Shi ne yake gode wa Allah, yake cewa matarsa ta tsallake rijiya da baya. To a dalilin haka ne dai mutane suke ta cece kuce akan lamarin Adam A. Zangon da shi mawaƙi Lilin Baba. Mawaƙi Lilin Baba dai tun bayan da ya auri jaruma Ummi Rahab ba a ƙara jin ɗuriyarsa ba sai a wannan karo, inda ya yi rubutu a shafinsa na sada zumunta na Twitter, inda ya yamutsa hazo. Wannan yamutsa hazo ya janyo cece-kuce sosai, inda Lilin Baban ya ce kada mutane su yi amfani da wannan dama domin su kunna wutar matsala tsakaninsa da Adam A. Zango, domin hasali ma shi bai yi wancan rubutun don Adam A. Zango ba, yana ganin Adam A. Zangon a matsayin ubangida gare shi kuma a matsayin yaya gare shi wanda zai iya ba shi shawara. Don haka mutane kar su yi amfani da wannan dama domin ɓata tsakaninsu da mu'amalarsu. Don haka wannan magana yana buƙatar a janye ta, a bata iya haka, domin gudun ɓata mu'amala da ɗaukar magana a kai nesa. To jarumi Lilin Baba kenan. Har kawo yanzu akan wannan batu dai shi Adam A. Zango bai ce komai ba, kuma da alama baya da shirin cewa komai. Mu kuma masu ɗaukar rahoto ba abin da za mu iya cewa sai dai Allah ya lafar da wannan wuta, domin Allah da kansa Ya la'anci mutumin da yake tada fitina a cikin al'umma, domin tada fitina abu ne mara kyau. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma ya la'anci mutane akan hakan kuma ya ce babu kyau. Don haka muna addu'a Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya daidaita tsakanin Safiya Chalawa da mijinta Adam A. Zango, a koma a ci gaba da zama na raya sunna ɗan Amina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A nan kuma za ku ji cewa shahararren mawaƙin siyasan nan Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya ce zai jagoranci zanga-zanga a kan gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele, inda yake goyon bayan Honorable Gudaji Kazaure a kan zargin da Gudaji Kazauren yake yi wa gwamnan babban bankin na wawure wasu kuɗaɗen al'umma domin ya shigar da su a cikin canjin da yanzu Najeriya take yi na kuɗaɗen kashewa. Sai dai mutane suna ta sukar Alhaji Dauda Kahutu Rararan kan cewa me yasa tun a baya da Najeriya take cikin matsi da talakawa bai yi ba, sai yanzu da zaɓe ya matso, ko dai yana da muradin abin da yake karewa ne yasa zai yi wannan zanga-zanga. Wasu suna ganin cewa saboda wannan canjin zai kawo cikas a kan lamarin zaɓe, kuma in ya kawo cikas har da shi kanshi Alhaji Dauda Kahutu Rararan zai shafa, domin iyayen gidansa ba za su samu su yi wadaƙa da kuɗi har a mirɗiyar zaɓe ba. Suna ganin cewa Alhaji Dauda Kahutu Rararan baya goyon bayan gaskiya, kullum kawai burinsa ya zai iya samu ya sa kuɗaɗe a aljihunsa. Sai dai a wani ɓangare Alhaji Dauda Kahutu Rararan ya bayyana wa duniya cewa zai yi wannan abu ne ba wai don kare muradin kansa ba, sai dai don kare muradan al'umma, domin Najeriya yanzu tana cikin wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma yana ganin cewa wannan canjin kuɗi da ake yi ana yi ne saboda a karyar da tafiyarsu ta siyasa. To in dai ba rami me ya kawo rama, cewar wasu mabiya, in dai ba rami me ya kawo rama, in dai sun san sun taki gaskiya a yi zaɓe mana, kowa ya gwada ƙwanjinsa da masoyansa. Sai dai a wani ɓangaren mutane suna ganin cewa an matse su akan wannan canjin kuɗin, ya kamata a ce Alhaji Dauda Kahutu Rararan sun yi zanga-zanga. Wasu kuma suna ganin cewa ba zanga-zanga ya kamata ya ba a matsayinsa na mawaƙin da yake murya, yake waƙa muryarsa ta je ko'ina, waƙa ya kamata ya iya sanar da duniya. Ko waƙar za ta sa a canza wannan ƙuduri na canjin kuɗi da karɓar tsofaffin kuɗaɗe a faɗin ƙasa Najeriya, inda dama Alhaji Dauda Kahutu Rararan al'umma sun daɗe suna sokar lamirinsa, musamman a gwamnatin tasu ta APC, inda suke ganin ba a yin daidai kuma baya fitowa ya yi magana ko kuma ya waƙa. Kullum shi gani yake cewa gwamnatin tana yin daidai, kuma a cikin waƙarsa yana gaya wa mutane irin ayyukan da shugaba Muhammadu Buhari yake yi. Sai dai wasu kuma suna ƙara tambayar Dauda Kahutu Rararan shin meye nufinsa na janyo wannan zanga-zanga da za a yi wa Muhammadu Buhari, bayan cewa Muhammadu Buharin gwaninsa ne kuma daga jiharsa ya fito ta Katsina. To wannan kenan, muna fata Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya kawo daidaito a ƙasa baki ɗaya.